Yau ina Muhammadu Buhari? Ya yi mulki shekara nawa? 8. Ya ƙare ko bai ƙare ba? To yadda kun ga Muhammadu Buhari ya tayi hakan ga shi ma wanga, mi suna nai? Haka shi ma tulumbu tulumbun ga zai tafiya. Ana cewa don Allah ku ƙyale shi shekara ta 8. Me ya bambancin shekara 8 da shekara 4? Ba ku ga Buhari bayan ya ƙare shekara 8 da zai tafiya kujerar da sai da ya ɗauke ta bai ba ta ɗaya. Nace me laifin kujera kuma? Kaga bugun me, bugun takaici, kujerar nan da ban so in sauka bisa yau ga ta na sauka bisa gare ta, wanda zai hawa. To haka mulki yake. Don haka mulki na kowa ƙararre ne in banda na Ubangiji. Iyaka rashin hankuri ne. Yanzu ga 'yan arewa nan sun yunƙuro, dole mulki ya dawo arewa. Shekarun da ya arewa mi kun yi? Kuma kalli duk waɗannan da ke cewa mulki ya dawo arewa, duk zai haka mafi yawan su mutanen banza ne. Sun yi mulkin ba su tsinana ma arewa komi ba sanda suna mulki. Yanzu ne bayan sun ƙare mulki, wai yanzu ba su da kunya. Da yau ba su ne sun kai koran ma'aikata ba lokacin da suna saman mulki, suka koma kamar wasu 'yan ƙananan fir'aunoni. Mutum ya kori ma'aikaci, mallamin makaranta, kadiba mallamin makaranta bai da komi illa albashi. Ya yi shekara 25, saura nan 'yan shekaru ya yi ritaya, ka ce ka korai. Kuma har yau maganar gada nake da bakin sanda ya kore su zuwa har yau ba a biya su gratuitin su ba, ba a biya su haƙƙin su ba. Kuma shi an nan yanzu wai arewa ya kawo faɗa ɗan neman munafikin Allah. Bayan ya gama cewa arewa babu dattijo, an ce ai dattijan arewa sun ce kada a zaɓi Tinubu 2020, ya ce ai arewa babu dattijo. To yanzu sun dawo su ne dattijan arewa, shi an yana tsohon da kamar tsohon biri. Da wani dalili kowa shekara 8 ne, don me ba a bari wa shekara 8? In bala'i ne wa jawo, ku ka jawo ba su ba. Ko jihohinsu na Yarbawa ba a ba Tinubu ƙuri'a irin wadda an ka ba shi arewa ba. Don haka sai kun isai Tinubu nan da kun kai sai kun isai. Ba kuɗi an ka ba ku ba. To, ku kwantar da hankali, ko 2020 za a koma ba ku kuɗi. Obasanjo ana magana yana nan da rai. Ana magana, 'yan arewa sun yi kaza, ce ku yi tabbacin 'yan arewa. In kana da buƙata ɗari, cika mai kofi da garin kwaki ka bashi. Duk abin da haka so zai yi ba. An riga an gano ku kaji ne. Lokacin nan wanda ya fi kowa tsananta ga sukar Tinubu, kuma abin da ya ban mamaki ya yi gwamna shekara 8, don Allah wanda ya shekara 8 bisa kujerar gwamna Najeriya, kowa ya san irin da gwamnoni ke sata, ai ko? Eh? Ya kamata a ce kuɗi sun ba shi shawa. Shi ke zuwa gidajen talabijin na duniya yana sukar Tinubu. Tinubu dilan ƙwaya ne, Tinubu ɓarawo ne, Tinubu ya yi kaza, Tinubu ya yi kaza. Ran da an ka iskan mai da daloli cikin dare, sai gashi ya shiga gaba, yau shi an gaba ga tallar Tinubu. To inda 'yan arewa kowa ya sa haka kuke, makwaɗaita ne, ba ku da hankuri da sauransu. To wace magana gare ku kuma? Kuwa Allah ku bashi ya ƙare shekaru ne 8. Ku bashi ya ƙare shekaru 8, in dai ba bala'i kuka son ku jawo mana ba. Don yanzu an kashe shekara 4 kawai zai 'yan uwa ne sai su ce to kenan ba a son su. Kowa shekara 8, ku bashi yayi 8, in yayi 8 zai tahi. Da shi da ɗan arewa duk guda ce, duk azzalumai ne, ba wani ɗan arewa na ƙwarai da muke da fatan in ya zo ya wani abin ƙwarai. Ɗan arewa nawa ya yi shugabancin? To sai yanzu 'yan arewa za su mi za su gyarawa? Bayan abin, wat fitar da abin ga arewa ya kai can. Su ana sun ka 2020 siri sun kama kumfan baki, dole sai an mai da mulki kudu, dole sai an mai, to an mai sai kudu kuma wace magana za ku yi? Don kore na mutane, an ƙi mai da mulki, kada Allah ya dawo da mulki arewa. Akwai yin shuru ku ce amin ba. Sanda yake arewa, mi mun ka samu? In ba da takaicin banza. Kaji to Allah shirye da mu. Don haka duk guda ce, ko a ba ɗan arewa ko a ba ɗan kudu, duk guda ce. Duk guda ce, duk azzalumai ne. Kowa zo kuma zaluncin zai yi. Gawa shi wannan ɗan kudun da kuke cewa ba ku so, gawa ya amsa ba ga ɗan arewa ba? Mi ɗan arewa ya ba ku in ba baƙin ciki ba, in ba takaici ba, mi ya ba ku?
Kuma ɗan arewa ma da an kawa kyakkyawan fata, kowa ya aza fata ta gare shi, ga Almasihu nan mai ceton duniya ya taho. Ba haka an ka ce ba? Almasihu wanda zai ceci duniya, to ya cece ku? Bala'i ɗaya ya jefa ku ciki. To ina tambaya ku, tsakaninku da Allah, ga siyasa da 'yan arewan da kun ka sani, ku faɗa min ɗan arewa guda da an ka fi wa kyakkyawan fatan da an kawa Buhari. Ku faɗa min guda. Ni har gobe Buhari shi azzakara na, in dai ga 'yan siyasa arewa ne. Har gobe. To in ya lalace muna haka, faɗa min wani ɗan arewa da ke da wata fata gare shi kuma. Ɗan arewan me? Ku bari ma in ya ƙare sai a samu inyamuri a bashi. Tunda 'yan arewa, mulkin gadon 'yan arewa sun yi ta yi, sun yi ta yi kowa. Allah ku yi haƙuri, waɗanda ba su yi ba su yi. Don haka Tinubu mun baka shekara 8, in ka ƙare kai ko ka yi mana alƙawarin za ka jawo inyamurai su aka su mai maka ba su. Don haka 'yan arewa ku yi haƙuri. Sai ta sake zagaya, inda adalci za a yi. Muhammadu Buhari ya yi, ɗan arewa ne kuma ɗan arewa ba? Ɗan arewa ne, ya yi shekara 8 kuma. To yanzu ta koma ga Yarbawa, abin ga South West. Sai ku ce ya tinuwa guda da wani dalili. Ku bari ya tinuwa biyu. Da gare sai ina, sai ta koma East. South East, sai a samu wani ƙwangege inyamuri. Sai a bashi. Shi ma ya shekara 8. To sannan in za a ba ɗan arewa sai mu yi tunani, a bashe ta ko a bashe a bata can. To Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce, faman zuhziha anin nar, duk wanda an ka nisantar daga wuta, wa udkhilal jannata, an ka shigar da shi aljanna, faqad faza, ya rabauta, ya samu rabo. Allah ka ba mu wannan rabo. Allah ka nisantar da mu daga wutar jahannama ka samu aljanna. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bata kasance ba illa mata'ul gurur, face jin daɗi na ruɗi. To shine Allah ya ce, fakihina, suna masu jin daɗi, bima atahum rabbuhum, dangane da abin da ubangijinsu ya ba su na aljanna, ni'imomin aljanna. Wa waqahum, kuma Allah ya tsare su, wa waqahum rabbuhum, kuma ubangijinsu ya tsare su azabal jahim, azabar wuta. Malaman tafsiri suka ce ni'imomi biyu na an ka haɗe musu. Na farko, tsare su daga azabar wuta, ni'ima ce istiqlaliya mai cin gashin kanta. Hakan ga sa su aljanna, ita ma ni'ima ce. Allah muna roƙonka don rahamaka, Allah ka haɗe mana waɗannan ni'imomin. Ka nisantar da mu daga wuta ka sa mu aljanna. Sai a ce musu kulu washrabu, in sun ka shiga aljanna ko ko in mun ka shiga aljanna, akan fata akan rahamar Allah, sai a ce muna kulu, ku ci, washrabu, kuma ku sha. Ma'ana duk abin da kuka gani na abinci cikin gidan aljanna ku ci, naku ne. Washrabu, duk abin da kuka gani na sha cikin gidan aljanna har da giya, duk ku sha. Lokacin mu sha giya mai mankas. Ba irin giyar duniya ba, mai wari, mai makaki, mai sa hauka, mai bugarwa, mai sa tambele, mai zubar da mutunci. To sai Allah ya ce musu, kulu, ku ci, washrabu, kuma ku sha, hani'an, kuna masu jin daɗi, bima kuntum ta'maluna. Wannan duka abin da an ka baku cikin gidan aljanna, an ba kun same shi ne saboda abin da kun ka zan kuna aikatawa. Kaga kamar yadda Allah ke cewa cikin suratul Haqqa, kulu washrabu hani'an.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah sai ya ce ma 'yan aljanna, bayan mun shiga aljanna, Allah ya nuna mana duk adarashi da alatu da abubuwan ci da na sha da na sutura da matan da an ka tanadar muna. Sai Allah ya ce mana kulu washrabu, ku ci duk abin da kuka gani cikin gidan aljanna na abinci, washrabu, kuma ku sha duk abin da kuka gani cikin aljanna na sha, bima aslaftum, hani'an, kuna masu jin daɗi. Wannan duka kun same shi ne bima aslaftum, saboda abin da kun ka gabatar fil ayyamil khaliya, cikin yanukan da sun ka shuɗe, ayyukan da kun ka yi na ibada sanda kuna duniya, to shi ya kai ku ga samun waɗannan. Allah ka ba mu. Don haka jama'a sai fa an tashi. Tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'maluna. Kaga dole sai fa labudda min al, sai fa an yi aiki. Jama'a, dole sai an yi aiki, sai an yi imani, an gwama shi da ayyukan ƙwarai. Allah shi ba mu, Allah ka taimaka mana. Sai Allah ya ce muttaki'ina ala sururin.
Su ‘yan aljanna suna masu kishingida, ittika'i, kishingida, da Hausa Sokoto a ce gincira. Yaya ake kishingida? Madalla, kishingida, da ka iskan ma mutum kishingide, kwanciyar wane ne? Kwanciya ta ni'ima. In ka iskan ma mutum ya yi kwanci gala-gala, to ko dai ya gaji ko yunwa yake ji ko bacci yake ji. Amma saɓanin kishingida, da kaga mutum kishingide, ma'ana kenan zero tension. Kishingida kwanciya ce ba ta gajiya ba, ba ta maji yunwa ba, ba ta mai jin bacci ba, kwanciya ce ta ni'ima. Sannan duk wanda adda wata damuwa ko tashin hankali bai iya kishingida. Kishingida kwanciya ce ta ni'ima, ta nuna cewa baka da wani abu da ya dame ka. Muna tare? To sai Allah ya ce muttaki'ina ala sururin. Kuna masu kishingida akan gadaje, sururin jam'i na sarir, gado. To kuna masu kishingida akan gadaje, masfufatin, gadajen da anka jera, jera hakan ga cikin layi, ayi musu sahu guda. Ka san daga cikin hikimomin aljanna ba wani gaba wani baya, ba mai ganin ƙeyar wani. A'a, ko an jera muna kallon juna. Ala sururin mutaqabilin.
على سرر متقابلين.
Yace suna akan gadaje mutaqabilin, suna fuskantar juna, ba mai kallon ƙeyar wani. Muna tare? Kaga zama kenan na ni'ima. Sai Allah ya ce muttaki'ina ala sururin, suna masu kishingida akan gadaje masfufa, gadajen da anka jera haka. To ka gani hadisi, an samu hadisi, sai dai hadisi ne mursal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai kishingida tsawon shekara 40 ba tare da ya kosa da kishingida ba. Shekara 40 kana kishingide haka, zero tension, ba abin da ya dame ka. Akwai damuwa cikin aljanna? Babu. Don haka da ganin mutum kishingide ka san cewa bai da matsala, babu ƴan Tinubu, babu ƴan Buhari. To Allah ka shirya da mu, Allah ka sa mu aljanna. Muttaki'ina, suna masu kishingida, ala sururin, akan gadaje masfufa waɗanda an ka jera. Wa zawwajnahum, kuma ba nan ni'imar aljanna ta tsaya ba, bayan duk abin da suke so na abinci an ba su, duk abin da suke so na abin sha an ba su, duk abin da suke so na sutura, sutura ta lu'ulu'a ta alharini an ba su, abin hawa ga su nan, duk abin da suke so an ba su. Sai Allah ya ce wa zawwajnahum, kuma mun auren musu bihurin in, ƴan matan hurul in. Ni'ima jama'a, ni'imar aljanna wa ya tanade ta? Allah. Gawa? Ga masoyansa. Amma ni'imar aljanna, ya ku musulmi, ita ce babban ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba masoyansa. Ni'imar aljanna bar cika ba sai da an kasa mata. Sai da an kasa mata. Don wanda bai da mata ya san kana ji shek wa'azi babu mata. Eh? Wa'azinka ya fi lada inda kana da mata, indiya ka yi aure. To madalla, to Allah ya ba da na ƙwarai. Sai Allah ya ce wa zawwajnahum, kuma mun auren musu bihurin in, da matan hurul in. Menene ma'anar hurul in? Kalmomi biyu ne. Hur jam'i ne na haura. Haura ita ce mace mai fararen idanu. Mace ba abu biyu aga koyar ijiya ba, akwai fari sannan akwai baki. To farin nan ya turu fari kal, sannan bakin nan shi ma ya turu baki kirin. To yana